Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da ainihin sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ainihin miƙa gaisuwa da godiya ga maɗaukacin al'umma annabi masu bibiyan wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV. Har ila muna nan a ainihin cikin watan Ramadana, wata mai falala, wata mai girma da daraja, watan da ake yafewa 'yan adam kurakuransu, watan da ake 'yanta bayi. To Allah ya sa muna daga cikin 'yantattun wannan wata mai tarin falala, amin. Bijai Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, bayan haka yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri ne mai matuƙar girma, sirri ne mai ajaib, mai ban al'ajabi wajen cimma buƙatu kowane iri ne. Sirri ne na Suratu Yasin, amma yana haɗe da ahamun sakakun hala'uyarsu, sannan yana haɗe da Fatihatul Kitabi, Ummul Qur'an kenan, sannan yana haɗe da sunayen rauhanai guda bakwai na kwanaki da muke da shi guda bakwai. Eh, insha Allah. Sannan yana tafiya da wasu surori na Ƙur'ani guda bakwai. Lalle wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi sosai insha Allah. Sirri ne wanda ya jima a wurin manyan shehananmu kuma suna aiki da shi wajen cimma kowane irin buƙata ne wanda ya gagara. Eh, buƙata kowane iri wanda ya gagara, ko kuma mutum yana neman waton taskini, taskirin wani abu ya buɗe masa, ko ya buɗe wani hanyoyin jalabi, ko wasu ababai masu girma su bubbuɗe mai, ko wani abu yake neman ya buɗe masa wanda abun ya ƙi ya buɗu. Bi'iznillahi ta'ala Allah zai buɗe mai wannan aikin tsawon kwana 7. Idan harkokin kasuwancin shi ne yake so ya buɗu, za su buɗu. Idan jalabi yake so wanda kullum zai dinga samun alkhairai, bi'iznillahi ta'ala ya wannan aikin tsawon kwana 7 zai samu. Idan wani rinjaye yake nema a bisa maƙiya da cin galaba a kansu, ko sun kai 100,000, to Allah zai ɗaura su, zai ɗaura shi a kansu. Wannan sirrin mujarrabi ne, ko kuma wasu jama'a ake so a mallaka, ko mutum ɗaya ko suna da yawa, to bi'iznillahi ta'ala za a mallake su. Ko da ma wani buƙata ne wanda ba mu ambata ba, za a iya roƙon Allah ta wannan kaifiya da muka kawo bi'iznillahi ta'ala. Kuma kaifiya ne wanda ya jima a wurin tsoffin shehanan malamai suna aiki da shi bi'iznillahi ta'ala. Muka ga ya dace mu kawo shi. To yanda aikin yake shine ranar Lahadi ake farawa, yawmul shams kenan, ranar Lahadi. Za aka fara bayan ka gabatar da ainihin miftahul amalinka da daddare kenan ake yin aikin. Za ka karanta Yasin wal Qur'anul Hakim zuwa dai kan mubin na farko, lallai zuwa kan mubinun na farko, sai ka karanta a hannun sakakun hala'uyarsu ƙafa 1111 a kashe kenan.
Sannan sai ya karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin kafa 1111. Sannan sai ya karanta sunan rauhanin, shine Lahaɗaɗilu, Lahaɗaɗilu, Lahaɗaɗilu kafa 1111. Sannan sai ya karanta Suratul Fatihati gaba ɗayanta kafa 434. Sannan sai ya karanta Suratul Gafir, Suratul Gafir za ka karanta shi kafa ɗaya. To ka gama wannan aiki na to ainihin rana na ɗaya kenan. Sai kuma washe gari rana na biyu, in ka zo bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka karanta Yasin tun daga farko ta zuwa kan mubin na biyu. Daga farko za ka fara karatun zuwa mubin na biyu, sai ka tsaya a nan. Sai ka karanta Ahamun Sakakun Halawiyar sun kafa 1111. Sannan sai ka karanta Ar-Rahmanir Rahim kafa 1111. Sannan sai ka karanta Suratul Fatihatul Kitabi gaba ɗayanta kafa 433. 434 dai. Sannan sai ka karanta wato Suratul Fussilat kafa ɗaya. To ka gama aiki na rana na biyu kenan, ranan Lahadi, ranan Asabar kenan. Sai kuma washe gari Litinin, rana na uku kenan, za ka fara karatun Yasin daga farkon sura zuwa kan mubinun na uku, sai ka tsaya a nan. Sai ka karanta Ahamun Sakakun Halawiyar sun kafa 1111. Sannan sai ka karanta Maliki Yawmiddin kafa 1111. Sannan sai ka karanta sunan rauhanin wannan ranar shine Kahaɗa Haɗilu, Kahaɗa Haɗilu, Kahaɗa Haɗilu kafa 1111. Sannan sai Suratul Fatihatul Kitabi daga farkonta zuwa ƙarshe kafa 434. Sannan sai ya karanta Suratul Shura kafa ɗaya. Sannan a rana na uku, ina kaman ban faɗi sunan rauhanin ba, shine Mahaɗa Haɗilu, Mahaɗa Haɗilu. Shi ma sunan rauhanin Mahaɗa Haɗilu kafa 1111 ke karantawa. To sai kuma rana na huɗu kenan, yawmil arba'a kenan, wanda shine ranan Talata za mu ce. Ranar Talata za mu ce. Na afuwa, kwanaki ranakun na ɗan sha'afa. Ranar Lahadi, sai yawmil Isnaini, rana na biyu shine ranar Litinin, sai yawmil Sulasa'i, rana na uku shine ranar Talata, sai yawmil Arba'i wanda yanzu zan yi bayanin shi, shine ranar Laraba kenan, yawmil Arba'i. Shi kuma ana karanta, za ka fara karatun Yasin daga farkon sura zuwa kan mubinun na huɗu, sai ka tsaya a wannan wurin, sai ka karanta Ahamun Sakakun Halawiyar sun kafa 1111. Sannan sai ka karanta Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in kafa 1111. Sannan sai ka karanta sunan rauhani na wannan rana, shine sunan Fahaɗaɗilu, Fahaɗaɗilu, Fahaɗaɗilu kafa 1111. Sannan sai ka karanta Suratul Fatihatul Kitabi daga farkonta zuwa ƙarshe kafa 434. Sannan sai suratul, sannan sai ainihin wato Suratul Zukhrufi, Zukhruf, insha Allahu Sura al-Zukhruf za ka karanta shi ƙafa ɗaya. To sai kuma rana yawmil khamis, rana wato na ran Alhamis kenan, za ka ainihin karanta Suratu Yasin daga farkon sura zuwa kan mubinun na biyar. Sannan sai ka tsaya wannan wurin, sai ka karanta Ahmun Sakakun Halau Yassun ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta Ihdinas Siratal Mustaqim ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta sunan rauhani na wannan ranar, shine na haɗa haɗilu, na haɗa haɗilu, na haɗa haɗilu ƙafa 1111. Sannan sai karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 434. Sannan sai Suratul Dukhan ƙafa ɗaya. Sai kuma rana yawmil Juma'a, ranar Juma'a kenan, za ka karanta Yasin daga farkon sura zuwa ƙarshenta, daga farkon sura zuwa kan mubinun na shida. Sai ka tsaya a wannan wurin, sai ka karanta Ahamun Sakakun Halau Yassun ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta Siraɗal Lazina An'amta Alaihim ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta sunan rauhani na wannan ranar, shine Jahaɗa Haɗilu, Jahaɗa Haɗilu ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta Fatihatul Kitabi daga farkonta zuwa ƙarshenta ƙafa 434. Sannan sai ka karanta Suratul Gashiyati. Sai ka karanta Suratul Gashiyati ƙafa ɗaya. Hal ataka hadisul gashiya kenan. Za ka karanta daga farkon sura har ƙarshe ƙafa ɗaya. Shikenan, sai kuma yawmil sabti, rana na bakwai kenan, za mu ce a jerin kwanakin ɗin. Rana na bakwai kenan, za ka ainihin karanta wato Suratu Yasin daga farkonta zuwa ƙarshenta, zuwa mubin na bakwai. Zuwa mubin na bakwai, sai ka ƙarasa karatun zuwa sura. Sannan sai ka karanta Ahamun Sakakun Halau Yassun ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta Gairil Magdubi Alaihim Waladdallin ƙafa 1111. Sannan sai ka karanta sunan rauhani na wannan rana, shine Lalɗahaɗaɗilu, lalɗahaɗaɗilu, lalɗahaɗaɗilu ƙafa 1111. Sannan sai kuma ka karanta Suratul Fatihatul Kitab daga farkonta zuwa ƙarshenta ƙafa 433 da huɗu. Sannan kuma sai ka karanta Suratul Ahqaf ƙafa ɗaya. To in kai wannan aikin ka kammala ayyukan na kwana bakwai kenan. Kullum idan ka yi aikin rana ɗaya, za ka yi addu'a kan buƙatunka kowane ƙarshen aiki na kullum har tsawon kwana bakwai. Sannan ka gama ayyukan, sai ka samu kaji, zakara ja, jan zakaru kamar guda uku ko guda bakwai, sai ka yanka a gasa a raba sadaka. To bi'iznillahi ta'ala za ka yi mamaki insha Allah. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi, mujarrabi ne, yana da girma da kuma ƙarfi wajen cimma buƙatu. Sannan wanda yake so ya ga sirrin a rubuce, ya karanta da kansa ya da Larabci ko da Hausa.
To ya ziyarci website namu wanda za mu ajiye link ɗin a comment na farko da kuma description. Sai ya bi link ɗin, zai kai shi website ɗin insha Allahu, sai ya ainihin ga sirrin ya karanta. Don uwa, kar a manta da ainihin mana sharing da kuma danna liking da ainihin in ka yi sabon zuwa wannan channel namu na, muna roƙonka da ka danna mana alaman jan rubutun nan, wato subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wasu bidiyoyi na sirruka masu matuƙar amfani za a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.